Marayu sama da 200 ne suka amfana da tallafin kayan sallah daga shahararriyar jarumar masana'antar Kannywood Saratu Gidado, wacce aka fi sani da Daso. A wannan rana ne dai Saratu Gidado ta tara iyayen marayu mata domin ba su tallafin kayan sallah, atamfofi kowacce turmi ɗaya, domin sanya farin ciki a zukatansu da kuma zamar da su tamkar mazajensu ko iyayensu suna raye. Wasu daga cikin iyayen marayun da suka amfana da tallafin kayan sallah daga wajen Daso suna farin cikinsu da kuma yin godiya ga Saratu Gidado wadda ta taimaka musu da kayan sallah, musamman ta inda suka ce sun jima ba su samu wanda ya yi musu abin alkhairin da Daso ta yi musu ba. A nata ɓangaren, Saratu Gidado wadda aka fi sani da Daso ta bayyana dalilin da ya sa ta yi wannan gagarumin aikin alkhairin, inda ta ce ta yi wannan rabon ne da kuɗin kamfaninta na Daso Entertainment. Wannan karan ba ta samu tallafi daga hannun jama'a ba, kawai dai ta yi amfani da kuɗin da take samu a kamfanin nata ne. A ƙarshe ta yi kira ga masu riƙe da madafun iko da masu hannu da shuni da su dinga taimakawa marasa ƙarfi ta ɓangaren kayan abinci da kayan sakawa domin sanya farin ciki a cikin zukatansu. Faisal Haruna Yabanya, 24 TV.